Yau a baki, gobe a baki, jibi a baki. Wa'inda suke bakin ma gajiya za su yi. Da har idan kika matso kusa da su za su yi tunanin wannan kawai tambaya zai yi. Shi yasa na ga kai zaman ba zai yi ba. Na dawo na ci gaba da kasuwanci na tun bani da jarin kaina, sai dai in anso kaya a bani in saida in maida kuɗi.
Amma kina ɗaya daga cikin manyan masu sana'ar saida kayan kicin. Za ki iya alaƙanta shi da wannan larura da Allah ya ɗora miki ko kuma yaya?
Gaskiya zan iya cewa ma saboda lalurar ce, saboda majority wasu suna siya ba wai don suna fa buƙatar kayan ba ne suke siya, a'a, suna siya ne saboda su supporting ɗina. Sun ga ai ban zauna ba. Akwai wa'inda idan da yawa idan da a ce irin ko tankwacin ma ko da bai kai haka ba ya faru da su, majority zaki ga sun koma sun zauna, wasu ma da lafiyarsu amma bara suke yi. Amma kin ga ban zauna ba, na taso na ci gaba da neman na kaina. To saboda ire-iren haka da mutane suke gani, sai suke ganin a gwara bari mu ringa supporting ɗinta. Sannan kuma da jajircewa gaskiya da riƙon amana. Sunana Amina Musa.
To Malama Amina, ya kika samu wannan tsautsayi? Kusan shekaru 8 kenan da faruwar wannan ibtila'i da ya same ki na watsa miki acid da aka yi a fuskarki. Yaya wannan al'amari ya faru?
To ya faru shekara 8 baya da suka wuce a cikin gidana da daddare ina bacci kawai sai na ji wani irin zafi haka. Ina tashi kawai sai na ce acid, sai ya ce min acid, kamar ya acid? Sai na ce wannan acid ne.
Waye?
Mai gidana. Sai na ce mishi wannan acid ne, sai ya ce kamar ya acid? Sai na ce mishi wannan acid ne. Kawai sai muka tashi muka fito dai ba mu ga kowa ba, ba mu ma ji, sai dai irin tafiya haka taku muka je amma ba mu ga kowa ba. Daga nan sai muka tafi Aminu Kano.
To ya kika ji da wannan faruwar al'amari? Wane irin ɗimuwa kika shiga a lokacin da kika gane cewa acid aka zuba miki a fuskarki?
Gaskiya da farko babu abin da na ji saboda ban yi expecting haka acid ɗin take ba, kin gane? Ban zata haka take ba, haka za ta zama. So da farko babu abin da na ji.
Ba zafi a fuskarki ba komai?
Na ji zafi, ina jin zafi a fuska na, ina jin raɗaɗi, amma wai a mind ɗina in ji ƙila wani abu ne babba ko wani abu, a'a ban ji ba.
To lokacin da aka zuba miki acid, yaya kika tsinci kanki a asibitin? Ki ba wa masu kallon mu labarin yadda abin ya faru daga lokacin da kuka tafi asibitin.
Ai wannan labari ba zai iya, sai dai in yayyanke in gaya musu abin da ya faru. Muna zuwa asibiti suka anshe mu suka ba mu gado. Although gaskiya na yi kusan wata 8 a asibiti, sannan sun mun surgeries da yawa a asibiti. A haka ma ba su gama yi ba, ni ne na sallamo kaina, ba wai sallamo ni aka yi ba, strike aka yi, daga nan ban ƙara komawa ba.
To kina zuwa ganin likita ne lokaci zuwa lokaci ko yaya?
Ina zuwa gaskiya ganin likita, musamman likitan ido, saboda har gobe idona na ciwo.
Akwai wanda kike zargi da aikata miki wannan abu?
Gaskiya ba wanda nake zargi saboda babu wanda za a ce ga shi kun yi wani abu da shi da har ya kai ya iya maka haka, gaskiya ba wanda nake zargi.
Kuma har yanzu ba a gano wanda ya miki wannan aiki ba?
Har yanzu Allah masani.
Baki faɗa da wani ba? Baki da kishiya?
Babu ko ɗaya.
To yaya kuka ci gaba da zamantakewar ku da mai gida bayan da wannan al'amari ya same ki?
Zamantakewar mu sai dai in ce alhamdulillah kamar zamantakewar kowane gida ne, don babu abin da ya canza a ce wai kamar daga da zuwa yanzu da yana yin kaza baya yin kaza, a gaskiya babu abin da ya canza.
To yara fa?
Allah bai kawo ba tukunna.
To game da masu bibiyar mu za su ce ƙila da wannan larura ta same ki, kin ajiye wasu abubuwa da dama da kike yi a gida. Yaya kika ci gaba da tafiyar da al'amuranki?
Kin san shi sana'a ko kuma wasu al'amura a zuciya yake. Musamman lokacin da na baro da na kwanta asibiti, dole komi zai tsaya. Daga jarin da komi da komi ma babu, sun riga sun ƙare a asibiti saboda jinya ce ba wai ta kwana ɗaya ko kwana biyu ba, kuma jinya ce da take jan kuɗi sosai, saboda ban taɓa mantawa a lokacin akwai wata allura guda ɗaya da suke siya, ba zan iya tuna sunanta ba, amma ko a lokacin allura na ₦25,000 take kowane ɗaya, kuma guda huɗu ake min a rana a lokacin kenan. Kin ga inda a yanzu ne ai za a yi lissafin a ce ƙila allurar ta kusa 200, za ta iya kai miliyan duk rana ɗaya a yanzu. So bayan na fito daga asibiti na ga dai zaman wanda ya saba da gujiɓa gujiɓa, yau yayi nan gobe yayi nan, da wanda ya saba da sana'a zaman ba iri ɗaya ba ne. Na ga zaman dai ba zai yiwu ba. Yau a baki, gobe a baki, jibi a baki. Wa'inda suke bakin ma gajiya za su yi.
Da har idan kika matso kusa da su za su yi tunanin wannan kawai tambaya zai yi. Shi yasa na ga kai zaman ba zai yi ba, na dawo na ci gaba da kasuwanci na tun bani da jarin kaina, sai dai in anso kaya a bani in saida in maida kuɗin.
Amma a da kina yin sana'ar irin wadda kike yi?
Eh, a da ina kasuwanci, ina sana'a, ina saida kayan kicin ɗin har na zo na kwanta a asibiti. Da na kwanta ne na daina saidawa, da na dawo kuma sai na ci gaba da saidawa.
To gashi kina ɗaya daga cikin manyan masu sana'ar saida kayan kicin a Najeriya ma za a ce, ba iya Kano ba. Menene sirrin wannan ɗaukakar taki? Za ki iya alaƙanta shi da wannan larura da Allah ya ɗora miki ko kuma yaya?
Gaskiya zan iya cewa ma saboda lalurar ce, saboda majority wasu suna siya ba wai don suna fa buƙatar kayan ba ne suke siya, a'a, suna siya ne saboda su supporting ɗina. Sun ga ai ban zauna ba. Akwai wa'inda idan da yawa idan da a ce irin ko tankwacin ma ko da bai kai haka ba ya faru da su, majority zaki ga sun koma sun zauna, wasu ma da lafiyarsu amma bara suke yi. Amma kin ga ban zauna ba, na taso na ci gaba da neman na kaina. To saboda ire-iren haka da mutane suke gani, sai suke ganin a gwara bari mu ringa supporting ɗinta, sannan kuma da jajircewa gaskiya da riƙon amana.
Me za ki ce ga sauran mata waɗanda suke zaune a gida ba sa sana'a, ganin cewa ke gashi Allah ya ma haɗa ki da larura amma baki zauna ba?
Shi fa rayuwar yanzu gaba ɗaya dole sai kana da wata sana'a da za ka riƙa yi. Yanda rayuwa tayi wahalan nan, ba za ki zauna ki ce kullum sai an miki komai ba. Yau a miki, Bahaushe ya ce hannun dama shi yake wanke na hagu, na hagu kuma ya wanke na dama. Ko daga yanayin yawan mace-macen auren da ake samu, idan kika bincika za ki ga shi namijin iya abin da yake samu ba zai iya ɗaukan ɗawainiyan gida ba. Ke kuma babu abin da kike yi, kin zauna komai sai an baki. Shawarata shine duk yanda sana'a take komin ƙanƙantanta, in dai biyar za ta iya zama 10, to ya kamata a ce mun dage mun koye ta, ko ta hannu ko ta saye da saidawa. Balan ma yanzu da akwai yanar gizo, inda majority har 'yan kasuwa ma kasuwancin gaba ɗaya ma ya koma yanar gizo. Insha Allahu idan kika dage kika jajirce kika haɗa da addu'a, sai kaga ka kai wa gaci.
Me kika fi rasawa a jikinki a da da kuma yanzu da kika samu matsala? Menene ya fi damunki a jikinki ko a zuciyarki idan kika tuna yadda kike a yanzu, da kina da shi yanzu kuma baki da shi?
Wannan dai ba zan iya cewa komai a kai ba gaskiya, saboda in ki entirely kamar mutum ne aka canza shi. Dan ba za ma ki babu wani abu da nake da shi a da banda gangan jiki da kuma a yanzu da nake da shi. Musamman yanda kullum idona ke ciwo, kullum ina amfani da eye drops, kullum idon nan zafi yake yi, yanzu haka ma kin gani za ki ga yana hawaye. Gaskiya ina wannan yana ɗan taɓa ni gaskiya.
An jiyo ki kina cewa da gashinki yadda yake, amma a yanzu kina kewar wannan gashi naki.
Eh to, na yi magana da a da duk wanda ya sani majority ma suna tunanin maybe ko attach nake sawa ko wani abu, kuma naturally ne ba attach nake sawa ba, wanda yanzu babu shi, acid ɗin ya taɓa, saboda nan gefen kaina ma gaba ɗaya haka babu ma gaba ɗaya haka, sai nan gefen haka gaba ɗaya. So shi ma gaskiya ina tunawa da shi.
To a ƙarshe, wane irin fata za ki yi ga masu irin wannan ɗabi'a ta mugunta, ganin cewa sun canja miki rayuwarki duk da kin ce babu wani abu da ya haɗa ku? Wane irin jan hankali za ki yi ga mutane masu irin muguwar zuciya da suke kwafar wani, duk da kin ce ba faɗa ne ya haɗa ku da kowa ba?
Shi sharri ɗan aike ne, duk inda ka aika shi sai ya dawo. Ko Allah ya ce kada ka shiga, kada ka ɗauki haƙƙin wani. Shi ba za ka ce dan wani ya maka abu za ka, in an ce in ba za ka iya yafewa ba za ka iya ramawa, amma garin ramawa za ka iya rama abin da ya fi wannan. Balantana ma ni yanzu babu abin da ba zan iya cewa takamaimai ga abin da na yi ma mutum ba. Abin da zan ce shine haƙuri, mutum kuma ya wanke zuciyar shi. Idan ka yi haƙuri sai ka ga kamar ma ba a yi ba. Sannan shi Allah yanzu tun a duniya ake hisabi. Ko ka ce ka yafe ko ka ce baka yafe ba, tun a duniya Ubangiji yake hisabi, kuma koma waye zai gani insha Allahu a cikin ƙwaryar tuwarsa.
Kin yafe masa ko baki yafe mai ba wanda ya miki wannan aika-aika?
Ai wannan abun ba zan iya cewa na yafe ba, amma na bar shi tsakaninsa da Ubangijinsa. Duk abin da Ubangijinsa zai masa daidai ne.
To mun gode.